'Yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab ta aika masa cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, ga ɗanta yana cikin magagin mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mata da sallama, ya ce inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wa tahtasib. Haƙiƙa abin da Allah ya karɓa nasa ne, abin da Allah ya bayar ma nasa ne, kuma komai a gurin Allah yana da iyaka. So da haka ta yi haƙuri ta nemi lada. Sai ta aikawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tana masa magiya lalle ya zo. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi tare da rakiyar Sa'ad bin Ubada da Mu'azu dan Jabal da Ubay dan Ka'ab da Zaid bin Sabit da wasu mutane. Sai aka ɗaga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan yaro ɗan gidan Zainab yana shashsheƙin mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama idansa ta zubar da hawaye. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas wanda yana cikin Sa'ad bin Ubada yana cikin tawagar, sai ce ya Rasulullah, ya na ga kana hawaye? Wato shi a zaton Sa'ad ya ɗauka dukkan dangogin kuka ko da na zubar da hawaye ne wato haramun ne. Shi yasa da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuka yake tambayan sa ƙarin bayani. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hazihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Sai ce wannan hawaye da kaga ina yi saboda na ga abin tausayi, ana cirar ran yaro, na ga abin tausayi. Wannan rahama ce da Allah yake sawa a cikin zukatan bayinsa, kuma Allah yana jin kan masu jin kai ne daga cikin bayinsa. To wannan wato abu da ya faru, wannan kisa da ta faru, akwai darussa da yawa daga cikinta. Daga cikin darasin shine wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa ‘ya'yansa ƙauna, mazansu da mata, kuma yadda yake damuwa da sha'aninsu. Kana babban malami ko kana babban attajiri ko babban ɗan kasuwa ko babban ma'aikacin gwamnati ko babban ɗan siyasa, yakka ta gayyace ka gidanta, ka je kuma ka ɗauki sahabbanka, ka je ka ɗauki abokanka ku je. Wannan hali ne na girma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga abin tausayi, ɗanta ana cirar ransa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawaye. Yin wannan hawaye yasa wancan sahabi yake ga to ai Annabi ya hana kukan mutuwa. Sai Annabi ya ce wannan da ka gani ba kukan mutuwa ba ne, wannan tausayi ne da rahama Allah yake sakawa a cikin zukatan bayinsa, kuma masu jin tausayi kaɗai Allah yake jin tausayi a cikin bayinsa. Wani hadisi Bukhari ta mai lamba ta 1284, Muslim mai lamba ta 923. Sannan wannan hadisi ya nuna mana halaccin aiwa mutum magiyan ana son ya zo guri, kace dan Allah ya daure ya zo. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bata haƙuri ta kwantar da hankalinta, ta ce lalle tana son dai Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tashi ya je. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna mana halaccin a tashi a je a duba mara lafiya ko kuma a tashi a je ta'aziyya. Sannan kuma wannan ya nuna mana halaccin mutum in ya maka magiya ka tashi ka je don ka kasa shi ya rantsuwa kuma ya karya. Kuma a wannan hadisi akwai umarni ga wanda Allah ya jarabce shi da wata musifa da ya haƙuri tun kafin abin ya faru, domin idan abin ya faru ya sa masa yarda a zuciyarsa. Sannan kuma ba laifi mutum za shi wata ziyara ya nemi abokan rakiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi sahabbai a nan suka yi masa wato ainihin rakiya. Sannan wani hadisi yana nuna mana fa'idar a fara yin sallama wata ran kafin a yi magana. Kuma komai ƙanƙantar mutum in ana da alaƙa da shi ana iya zuwa a dubo shi, ko da wanda zai dubo shi ya fi kowa daraja. Sannan kuma halaccin amsa wa mutum tambaya da abin da ya rikitar da shi, domin shi Sa'adu bin Ubada yana ga kamar da aka ce kada a yi kukan mutuwa, sai ya ɗauka ana nufin kada a zubar da hawaye, kada a nuna damuwa. Shi wanda shari'a ta hana ihu da kururuwa da ake a zamanin jahiliya, da dukan jiki da kuma kururuwa da yaga Da tsefe kai da zuba ƙasa a ka, boda, bureɗe da boda da ake yi, to wannan shine shari'a ta hana, wanda kuma a wasu gurin har gasa ma yake komawa cewa an yi mutuwa a wancan, mu je mu yi musu kuka yadda su ma suka yi mana kuka, har biki ake mai da shi. Kuma har da ma masu haya, a ɗauko ƙwararrun masu kuka su zo su yi kuka a biya su. Nan kuma yana nuna mana kyakkyawan ladabi wajen gabatar da tambaya, saboda sai da ya ce ya Rasulallah kafin ya tambayar. Sannan kuma ana akwai kwaɗaitarwa kan nuna tausayi a bisa wanda Allah ya jarabta da jarabawa, domin nuna tausayin da za ka yi alama ce ta cewa kai ma abin ya dame ka. Sannan ana tsoratar da mu akan kan mutum ya bari zuciyarsa ta bushe, ya zama idonsa ya goge, baya jin tausayi, baya nuna alama.